Sa'adu Salmi baki ne, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce: "Ya manzon Allah, ina da tambaya." Manzon Allah ya ce: "Ya Sa'adu Salmi, menene tambayar ka?" Ya ce: "Yanzu wannan fatar tawa, baka fatan nan, za ta hana ni shiga aljanna?" Manzon Allah ya ce: "Ina ruwan Allah da baki ko fari ko dogo ko gajere ko mai kyau ko mu, duk wannan ba shi ba ne Ubangiji ke buƙata. Allah na neman mai imani ne. Amma me yasa kai wannan tambaya?" Ya ce: "Na nemi aure can gidan an hana ni, na nemi aure can gidan an hana ni, na nemi aure can gidan an hana ni, na nemi aure can gidan an hana ni. Babu wani dalili sai dai kawai don gudun kada su haɗa zuri'a da ni in haifi baki a cikin jikokinsu." Manzon Allah ya ce: "Aure kake so?" Ya ce: "Aure nake so." Ya ce: "Ka san gidan Amr Abul Atika?" Ya ce: "Na san Amr Abul Atika, ba mai gida a bayan garin can ba?" Ya ce: "Yanzu bai fito majalisa ba, ka je gidan shi ka yi sallama. Idan ya fito ka ce mishi na ce ya sanar da su cewar ya amince idan an zo gida ya zo nan majalisa, yana fitowa za a ɗaura aurenka da yarsa Atika, ya san da wannan maganar." Ya ji daɗi, ya farin ciki dan manzon Allah ya masa zaɓi. Ya tafi gidan Amr Abul Atika ya sallama. Amr ya amsa, yarinya tana alwala. Ya fito, suka yi ido biyu da Sa'adu Salmi. Sa'adu Salmi ya gan shi, shi ma ya gansa. Ya ce: "Me ke tafa da kai?" Ya ce: "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya aiko ne, ya ce kana da ya, kuma yan nan kyakkyawa." Domin yadda ake cewa kyakkyawa ita ce ya mai tarbiyya, ba a wajen samarinmu na yau ba. A ya mai tarbiyya, ya mai kyau ita ce ya ganta fara da gashi, a tambaye shi a ce: "Alar rama, ya budurwa ka?" Ya ce saboda yawan gashin ta tana tace kai, kum din da ya subuce ya fada kanta tun asuba ya hamma garba ana nema ba a gan shi ba saboda kai. To ba wannan ake nema ba, wai mace mai kaza, tarbiyya ita ce mace. Wallahi wata mata idan ka auro mara tarbiyya ka kawo ta gida, sai ka ji dama ka sai fegi a dajin Sambisa ne ka yi zaman ka saboda fitina. To amma idan ka samu mace mai tarbiyya ka ji daɗi. Ya ce: "Ni ne Amru Abul Atika." Ya ce: "Manzan Allah ya ce in ka fito za a ɗaura aure." Ya ce: "Wane ne mijin?" Ya ce: "Kai ne mijin?" Ya ce: "Eh." Ya ce: "To ka je, gani nan fitowa." Ya ɓata rai, dan me za a haɗa mai zuri'a da baƙi? Ka san ko yanzu ka je neman aure aka ce kanin babanta ya tafi Kwatano siyo mota, in ya dawo za a yi shawara da shi, ɗayan ya tafi wa'azi wase, idan ya ƙara so za a zazzauna a magana da su, to ba a son ka ne. Amma in ka cika miji kawai dama da an zo magana da haba ka turo mana, ki gaya mishi ya turo, in ba haka ba kan kuma ganin ki da wani. Yana yin kwana ya shiga cikin gida, sai yarinya ta miƙe ta dina alwala, ce: "Baba, me na ji kana faɗa mai?" Yace: "Kin ga mutumin ne?" Ta ce: "Baba, waye aiko shi?" Ya ce: "Manzan Allah." Ta ce: "Baba, ka san ina son ka, amma ka san manzan Allah ya fi ka." Ta ce: "Ba mai daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Ta ce: "Mijin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa min, duk dangi na da kai da masoya na kaf duniya ba za su iya zaɓa min kamar wanda manzan Allah ya man zaɓi ba." Ta ce: "Ban gan shi ba, shi nake so. Ka je ka gaya manzan Allah ga abin da ka ɓoye a zuciyarka, kada a saukar da aya a nuna mun zama munafukai a garin. Shi nake so." Ya yi sauri ya tafi majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana zuwa sai ga Amr, jikin shi ya sanyi. Yana gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama shi Sa'adu Salim, sai ga Amr Abul Atika ya ce: "Ya manzan Allah, na ɓoye maka wani abu, amma Allah zai bayyana maka, ka yafe min ya baban Fatima. Ka san in kana son mutum mai kirki da haƙuri da mutunci dan ka so shi dan ɗabi'a, babu kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama." Ya ce: "Na yafe maka, Allah ya yafe maka. Magana aure ne dama, ba magana ja, ba a zaɓi a cikin magana Allah ko ta manzan Allah sama. Idan Annabi ya ce da shi, ko da matar shi ce ya ce ka sake ta, za a aura ta, to ta saku, saboda Allah ya ce: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu
لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya ce: wa ma kana lil mu'minin, ba ta yiwa ga wani mumini mutum namiji, wala mu'minatin, ko kuma mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, Allah ya zartar da al'amari ko manzon Allah ya ce ga abin da za a yi, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zanto ga mutum yana da zaɓi ko gyara. Ba a gyara a maganar Allah ko ta Annabi. Ba wanda isa ya gyara cikin al'amarin Allah, dan babu wanda ya fi sanin abin da ya halitta irin Ubangiji mahaliccinmu. Domin yanzu idan Allah ya zare maka abubuwan da ya halitta maka, ba mai iya mai maka da shi inda yake. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutumin da ya fi kowane dan adam cika a cikin abin da Allah ya halitta a daraja da matsayi. Dan haka saƙon manzon Allah na Allah ne, duk wanda ya karyata wannan to ya saba ma Allah. Shi yasa Allah ya ce: wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wanda ya saba ma Allah da manzon Allah, to wannan ya bata hanya mai nisa. Allah ka raba mu da irin wannan bata. Yace to magana aure ce ta taso. Yace: "Ai manzon Allah, ni dai tunda an yafe mun, ni sai abin da aka ce kuma yanzu." Yace: "To kai Sa'adu Salmi, kawo sadaki."
Ya ce wallahi ban da kokobo. Kana son aure baka da kokobo. Ka san wannan zamanin yanzu, duk da wasu suna cewa mu Fulani ne, ba za mu haɗa zuri'a da kaɗo ba, ba za mu ba Bayarabe ya ba, kaza kaza. Da zai ga mai ƙatuwan mota, mota ta zo tana larabci, ka ji mota da kanta tana tafiya tana shuwayya shuwayya, to da kanshi zaka ji ya ce ta yi miji. Kaga wannan fitina ce. Zamani kenan na kwaɗayi, ana kashe gida. Mutum ya ɗauki ƴar shi ya ba ɗan bida'a, ya ɗauki ɗan shi ya ba ɗan shi'a saboda kuɗi, ya ɗauki ƴar shi ya ba ɗan luwaɗi, ya ɗauki ƴar shi ya ba mazinaci, ya ɗauki ƴar shi ya ba mai shan jini, ya ɗauki ƴar shi ya ba ɓarawo saboda abin duniya. An ruɗe, wanda yake neman abin duniya baya gane ma wanda ya dace da shi. Tunda mahaukaci ya yi wanka, ya sa babban riga, wani masoyin shi ya ba mahaukaci, da ya zo ɗaura aure kowa yana kallon shi, ana ta murna, dariya ake, ana ta dariya ƙyarƙyar. Kawai sai mai kiɗa ya ci gaba da kiɗa yana dukan ganga. Da mahaukaci ya kalli mai kiɗan ya ce na baka mota. Ai ya ci gaba da kiɗa, ya ɗauka da gaske wani hamshakin mai kuɗi ne. Su ma suka ci gaba, sai wani ya lallabo cikin masu kiɗa ya ce yaushe za a bashi motar? Ya ce sai lokacin da gangan na ta fashe. Ya ci gaba da dukanta, yana dukanta sai ta fashe, ya ce ita ma gangan na bata mota. To wani baya iya gane wanda ya ba bai dace ya bashi auren ba, sai ya haɗa auren sannan zai gane ya yi matsala. Ya ce kawo sadaki, ya ce wallahi ban da kokobo. Ya ce je ka gidan Sayyidina Usmanu, bai fito majalisa ba, ka gaya mai ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na aiko ka, na ce baka koda dirhami 200 ne zaka yi sadaki da shi. Da ya je ya gaya ma Usmanu dan Affan, wani biltibiloniya ne dan aljanna, Allah ka haɗa mu da shi. Yayi farin ciki, ya ji daɗi, ya ce ina son murnar annabi da farin cikin annabi, ga dirhami 400. Ya ce wuce gidan Abdurrahman dan Auf. Ai ba tun yau ake launching ba, ba tun yau ake launching ba. Duk wanda kaji ya ce baya san asalin launching ba, to shi ba ma ya karatu. International daƙiƙi ne a cikin harkar addini, dan bai san ma muhimmancin al'amari ba. Ya ce je ka, shi ma sai ya bashi dirhami 400. Ya ce wuce wajen ƙanina, ɗan uwana, masoyina, siriki na Aliyu ɗan Abi Ɗalibin, ya yi kasuwanci, akwai kuɗi a wajensa. Ya bashi 400, ya zama 1,200. Ya ware dirhami 800, ya ce wannan naka ne, dirhami 400 sadakin aure tsakaninka kai Sa'adu Salmi da Atika binta Amr. Ya ce kaga wannan sadakin ne, wannan 800 ɗin a ciki zaka sha, zaka ci, ka sha, ka yi kyauta, ka yi kasuwanci, zan maka addu'a in ji manzon Allah sallama, kai da talauci har abada ba za ku yin talauci ba. Sabon arziki sai an je lahira. To duk wanda ya so sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai wahal da shi duniya da lahira ba. Yanzu duk wannan tafiyar da muka yi, kamar yadda aka faɗa ɗazu a wajen mitin ɗin magariba da isha'i, wallahi ba ma ganin wannan wahalar tafiya, Allah ya cire mana ita ga baki ɗaya, saboda aiki ne na lada, ba aiki ba ne na wahala, babu asara a ciki. Ya Allah, muna roƙonka, muna kamun ƙafa da soyayyar da muke wa manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Iyayenmu da suke kwance a kaburbura, Allah ka yafe musu. Mu da muke da rai, Ubangiji Allah, muna roƙonka kai mana arzikin cikawa da imani. Ya Allah, in ka tashe mu kiyama, Ubangiji Allah, ka tashe mu da imani. Allah ka hana mu ganin bakin cikin mutuwa. Allah, ga tuzurai nan suna agaji, Allah ka saka musu da alheri. Ga gauraye, Allah ka ba su mata na gari. Ya Ubangiji, shugaban nan namu, Allah ka tsare mana mutuncinsa. Allah ka sa babu rabon wutar jahannama a cikinmu. Wannan gari Allah ka amintar da shi. Wannan gari Allah ka ƙara masa albarka. Wannan jiha Allah ka ƙara mata zaman lafiya. Muna roƙonka Allah ka taimaki wannan ƙasa. Shugaban ƙasarmu, Allah Ubangiji ka ƙara taimakonsa. Allah muna roƙonka kai mana kyakkyawan makoma. Abin da na faɗa daidai taimako ne daga Allah. Kuskuren da na yi ko ƙarancin ilimi ne, Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.